Ba lokacinsa ba. Duk wanda ya imani lokacin da ya ga abin da ya sa ko bai imanin ba, haka abin yake, ba zai canja ba. Yanzu shikenan, saboda kaucin garaɓasa duk ka gama ƙaryatawa, sai ka zo mutuwa, sai ka ga Jibri, sai ka ga Azra'ilu yanda yake da mataimakansa da kayan fidda rai, sai ka ce ka imani da Qur'ani, kuma ka ci birin, sai ka tafi kuma. Ha, kaga ba zai yi ba wannan. Ce fayatihim baktatan.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
A'a, mutuwa za ta zo musu ne bagatatan, ba tare da sanin su ba. Saboda haka idan ka yi imani ka shirya, wanda mutuwa ba ta zo masa bagatatan sai muminin da shi ma muminin ba kowa ba, sai muminin da kullum a shirye yake dama can ya koma ga Allah, ya san ba lokacin komawa ga Allah da Allah ya sa masa ya sanar da shi. To kowane lokaci ɗauka yake wannan lokacin ne. To in ai kaga wannan ba bagatatan ba kenan, tunda dama can ka ba da kanka lokacin haka shine lokacin naka. In ko ka yadda cewa mutuwa kowane lokaci, kowane sakan za ta same ka, to a wannan sakan ɗin dole ta same ka kana mai kallon Allah da zuciyarka, kana mai bautawa Allah da gaɓoɓinka. To tafiya ta zo mana haka ne. Ai dama can jin tsoron a same ka ba daidai ba. To an same ka bagatatan, Allah kiyashe mu. Fayatihim bagatatan wa hum la yash'urun.
فيقولوا هل نحن منظرون، أفبعذابنا يستعجلون.
Idan mutuwa ta zo wa wanda ba su shirya ba, musamman kafirai da ba su imani ba, idan mutuwa ta zo, ya ƙulu, za su ringa cewa hal nahnu munzarun, yanzu ba a ɗan saurara mana ƙyat ba, mu yi wani sadaukin imani, mu koma duniya mu tsaya mai imani, alabashi a zo a ɗauke mu. Allah ya ce a ina, ai ba za mu saurara ba, ba saurarawa. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan, ko da sa'a babu saurarawa. Sai Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun, yanzu su waɗannan waɗanda suke cewa kai mana za a azabta ku, suke cewa to asqit alaina kisafan minas samai, a turo mana yankin sama na azaba, wanda suke gawa Annabi Shu'aibu kenan, ko shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wasu suke neman cewa ina azabar take, azaba a zo mana da ita, muna neman ta. Haka suke gaya annabi, fa amtir alaina hijaratan minas samai, ayo mana ruwan sama na dutsuna, ba na ruwan gaske ba, a witina bi azabin alim, ko kuma a zo mana da azaba mai raɗaɗi. Haka suke fuskantar annabi. Shine sai Allah ya ce afa bi azabina yasta'jil, san azabar tamu bace, azabar tamu suke gargaɗin, suke gaggawa cewa wai ta zo. Fa idza nazala.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Allah ya ce a fara'aita, yanzu ba ni labari ya Rasulallahi, in matta'anahum, da a ce za mu jiyar da su daɗi, su wannan mushrikan Maka, su ta jin daɗi, su ta jin daɗi, sinina, tsawon lokaci mai tsawo suna cikin jin daɗi, ba mu halakar da su ba, sun maja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da aka yi musu alkawari na halakar cewa za a yi musu azaba da shi, sannan ya zo, suna ganin ma agna anhum ma kanu yumata'un.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Ma agna anhum, wallahi abin da aka jiyar da su daɗi, da za a ji da kai daɗi, kai ta jin daɗi tun daga lokacin da kawar tsaka ka san kanka kake jin daɗi, a raya ka shekara 100, shekara 200 ma in za ka iya, baka san wani abu ba sai jin daɗi. Idza ja'aka ma, idan wani abu ya zo wanda ya zama cewa aka yi maka alkawari da shi, ma agna anka ma kana tatamatta'u bihi, ma kunta tatamatta'u bihi, duk abin da kake jin daɗin nan a wannan lokacin, ka duba ka ga nan kayan daɗi, nan kayan daɗi, gaba kayan daɗi, baya kayan daɗi, amma ga kuma azaba ita kuma ta taho ta gaba. Yace wallahi wancan kayan daɗin ba za ka kalle su a daɗi ba, ma agna anu, ba zai wadatar da su ba da komai abin da aka jiyar da su daɗin, sai me? Sai azaba ce abin kallon su, ba jin daɗin ba. To haka kai ma gyara fahimtar ka ɗan uwa.
Ba hana ka ka ji daɗi ba, amma ji daɗi cikin halali, ji daɗi da abin da ya yarda Allah ya ji daɗi shi. Allah bai hana a ji daɗi ba fa. To shi jin daɗi na waye? Ba nasa ba ne ba. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min arrizq. Tayyibati min arrizq, arzikin na Allah ne, ji daɗi da shi amma da ya kamata, ba da ya kamata. Amma ka ji daɗi da abin da ba da ya kamata ba, ko da ya kamata kake jin daɗi ya mantar da kai wanda ya baka daɗin shine Ubangiji, to a nan kai kuskure. To.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين.
Wa ma ahlakana min qaryatin, Allah ya ce duk da kuke jin mun halakar, mun halakar, mun halakar, to ba mu halakar da wata alƙarya ba illa laha munziruna, sai mun aiko da masu gargaɗi. Akwai masu gargaɗi da suka zo ba su yadda ba. Ba haka kawai ga wata al'umma can bare a je a halaka ta ba, Allah ba taɓa haka ba. Sai akwai masu gargaɗi sun yi gargaɗin ba su ji ba. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha gafiluna. Ba za mu halakar da alƙarya ba dan zalunci, bayan mutanen alƙaryar ba su san ma me muke so, me suke so, me muke so su yi ba. A'a, sai mun sanar da su abin da muke so a yi, sai sun ƙi yin abin wannan gaba ɗaya, sannan halaka ta biyo baya. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba ma azaba sai mun aiko manzo ya faɗa an ƙi. To, zikira, zikira, wannan tunatarwa ce ya annabin Allah gare ka da al'ummarka. Ka gaya wa al'ummarka wannan abin da muke faɗa, gaya musu ne don su faɗaka su je. Yanzu su suna halin da za su ji su gyara. To ka ce wa al'ummarka su gyara. Haɗuwa da ni ba a gyara ba, ba kyau. Haɗuwa da Allah in an gyara da daɗi. To zikira, kaji an gaya maka, an tunatar da kai. Da haka ɗau hanyar gyara, bar abin da ba daidai ba, yi abin da yake daidai. Wa ma kunna zalimina, mu ba za mu yi zalunci ba. Abin da duk ka zo ka gani in baka ji daɗi ba, daga wurin ka ne.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
An shigo wani babin kuma, an buɗe wani shafin kuma, Ƙur'ani kenan. Wai wannan ansa ce. Kun san a Ƙur'ani in ka ɗauko tiryan tiryan, za ka ji dukkan wurare da suke zama abun gori ga annabi, ko shi a karan zatin kansa a yi masa gori, ko kuma ƙur'aninsa a taɓa shi, to Allah yake yana ce masa ishiru. Sai Allah ya karanto ansa, ya karanto raddi akan wannan abin. Annabi ba sai ya ce komai ba, sai dai annabi ya zama sila kawai ta ya gaya musu ga raddin da Allah ya yi. To ai suna cewa Alƙur'ani wai shaidanu ne suka sauka wa Annabi Muhammadu. Ƙur'ani shaidanu ne suka saukar da shi. Wasu kuma suka ce a'a, ai mawaƙa ne suka canja waƙa suka mai da shi ita Ƙur'ani da yawa, ita ya karɓa, aka samu wani wanda ya sanar da shi. Allah yake raddi ana ce ma tanazzalat bihi shayatin, ƙarya ne. Ƙur'ani ba shaidanu ne suka saukar da shi ba. Wa ma yanbaghi lahum, bai yiwuwa shaidan ya taɓa Ƙur'ani. Wa isa, wa kai shi? Ƙur'ani zance na ne, wane shaidan ya matso shi? Wa ma yanbaghi lahum, bai ma yiwuwa, wa ma yastati'una, ba za su iya ba. Raddi kan raddi. To.
إنهم عن السمع لمعزولون.
Innahum, su shaidanu, ai da suna zuwa su sato ji, amma ko da da suke zuwa su sato ji a sama, manya-manyan aljanu su kawo wa mutanen ƙasa bokaye, su kuma su cakuɗa da ƙarya su dinga faɗar abin da ba haka ba. To dama can ɗin ba wahayi na Allah suke ji ba, dama can ba wahayi suke ji ba. Abin da suke ji sauran maganganu da ake yi, mala'iku da abubuwa, ba wahayi na zancen Allah na Qur'ani ba. Innahum, su shaidanu, la ma'azuluna an sam'i, ay la mamnu'una, ababan hanawa ne daga barin su ji wahayi kowane iri ne ma tun kafin annabi. To wannan abin da suke ji din ma irin na ba na wahayin ba, da suke dan sato maganganun mala'iku wanda ake yi a ba wancan ka a hana wancan, irin wannan abubuwan, an gane? To shi ma wannan da aka Ko annabi aka ce daga yau kun daina ji, shi ma dama barin ku aka yi. Za mu ji wannan inda Allah yake hakaito mana maganar masu zuwa su sato jin, suke cewa wa inna lamasna sama'a, yau mun hau sama can inda muke zuwa mu sato irin wannan jin, fawajadnaha muli'at harasan wa shuhuba. Mun samu kai yau sama an makare ta da yan gadi, mala'iku suna wurge-wurge su ga waye zai zo, da kuma taurari masu tsananin harbin haske sun tsare ba zuwa a ci. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lisam faman yastami lana yajid lahu shihaban rasada. Duk wanda ya tafi ji yanzu, ko me ma zai jiyo ba Qur'ani dama ba a jin Qur'ani, to ko me ma zaka ji da annabi ya zo an toshe, ba za ka ƙara ji ba. Wanda ya tafi kuwa ya haɗu da wani tauraro yana nan yana fake, yana jiran ka. Da ka zo fau ka tafi kuma aljanin ya tafi kenan, ya mutu. Ko ba wai aljani baya mutuwa, yana mutuwa mana. To kaji, to dan haka Allah yake ma faɗo wannan raddin cewa lalle aljanu da ake cewa su suke kawo annabi Qur'ani, to innahum an sam'i la ma'zuluna. Kowane irin ji ma daga zuwan annabi Muhammadu an hana su ji, to ta ina suka za su sanar da wani abu? Babu. Da haka Qur'ani daga wajen Allah yake, ba daga wajen kowa yake ba. Na'am.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Fala tad'u ma'allahi ilahan akhara, ya kai bawan Allah, kada ka sake ka bauta wa wani Allah tare da Allah. An gane? Kada ka sake ka bauta wa wani Allah tare da Allah. Abin da ake nufi a nan, irin waɗannan ayoyi su ne suke da in ka tafi a tsaye sai ka dira a tsayen kuma. Allah ya kare mu. Ai magana ake da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kuma lamirin ta'i na mukhadaba ne. Allah yake cewa annabi la tad'u, ai a nan la ta'bud ne, kada ka bauta wa Allah kuma ka haɗa shi da wani abokin bauta cikin bautar. To kai a hankalinka sai ka ce annabi Muhammadu shi ake cewa kai ya bauta wa wani Allah tare da shi Allah, wanda ya zo ya rusa wannan, wanda tuni zaɓi ya tabbata cewa shine shugaban dukkan wani mai bautar Allah ma, duk wanda yake bautar Allah ba kaza shine shugabansa, ya zai bauta wa Allah tare da wani Allah? Kuma duk lamari ba lalace kenan ba, kuma ya kira a yi me, a bar me. Ta haka irin wannan in ya zo, lallai Allah ya doshi kalmar da annabi yake magana, amma yana magana da shi ne irin da saran larabci da suke yi. Balarabe in yana so ka gane muhimmancin wani abin da umarni, sai ya kalli wani abu ne yake mafimanci da ya wuce ka kai, sai ya ɗora maganar da shi amma da kai yake. Shi ne suke cewa iyaki a ani wasu ma iya jara. An gane? Idan kada wani a cikin bayan Allah ya kai wani matsayi da yake jin ya kai wani matsayi a wurin Allah da zai iya saban Allah ba komai. To idan har Allah ya kalli manzon Allah ya ce a matsayinka na habibu rasulu taqiyu sayyidul atqiya'i, da a ce kai haka da zan maka hukunci, to kowa ba sai ya shafa wa kansa ruwa ba? Kowa sai ya shafa kansa ruwa. To amma ka san abin da ake dosan wanda magana da shi ba abin da zai yi ba ne, kai din da kai ake. Kai din da kai ake. Shi sa ma nace ya kai bawan Allah. Kuma su larabawan al'adarsu kenan, suna bauta wa Allah kuma sun yarda da shi ma Allah da wani Allah ɗin kuma. Kada a bar Allah shi kaɗai, duniya ta masa yawa, haka suke cewa. Ajal alal alihata ilahan wahidan, yanzu a ce duk duniyan nan a ce Allah ɗaya ne, inna hadha la shay'un ujab. To da haka to sai Allah yake cewa kai mai bauta, kada ka sake ka haɗa ni bauta da wani. In za ka bauta min, ka bauta min ni kaɗai, in ji Allah kaɗai, ba a haɗa bauta ta da wani. Fala tad'u ma'allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabina. Duk wanda yayi haka zai kasance cikin ababen azabtarwa. Cewa ka bauta min din bai hana in azabta ka ba, in dai ka bauta min tare da wani.
Ban yadda da bautar taka ba tunda ka haɗa ni tare da wani. In za ka bauta min, bautar da zan karɓa, in ji Allah, bautar da kai bauta min ni kaɗai. To.
وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Wa anzir, ya annabin rahama, in ka tashi gargaɗi farko, anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka, yan uwanka na jiki, su ne Banu Hashim da Banu Muttalib, sannan kuma sa'iru buduni Quraishin gaba ɗaya, ala tartibil aqrabi fal aqrab. In ka fara wa'azi ya Rasulullahi, gargaɗin na dab da kai, kusa da kai, sannan waɗanda suke kusa da su, sannan wanda suke kusa da su. To haka kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kiransu cewa yana gargaɗin su, yana isar da su saƙon Allah, makusanta ɗin, sannan makusanta, sannan makusanta. To haka ake so mutum in ya tashi ya fara wa'azi wa kansa. Ba abin da yake kusa da kanka irin kanka. To ita ake so ka fara wa wa'azi, ka ja mata aya, ka ja mata hadisi, ku ta rigima. Za ka zauna kana jan aya, tana faɗa mata, tana jin, kana sake doka mata wata ayar har ta yi lilis zuciyar taka. To ka fara kiranta, sannan me? Sannan mafi wa kusanta ka, ƴaƴanka, matanka, ƴan uwanka, ka bi su da kira, duk kira ka isar da saƙon Allah a wurin mafi kusanci, shine abin da aka fi so. Sannan kuma shikenan ka shiga haka. Shi yasa Umar, wata rana Umar yana huɗuba, ya ce ku ji ku bi, yana kan mumbari, sai wani ya ɗaga ya ce ba za mu ji ba, ba za mu bi ba. Ya ce saboda me? Saboda ya ce to an raba mana kaya irin kayan da kai ma kasa a baitul mali, amma taka rigar ta fi tamu tsawo. Ana raba kaya a baitul mali, to shi ma ya ɗauki ɗaya, aka ba kowa ɗaiɗai. To amma sai suka ga tasa rigar ta fi tasu tsawo yanda aka rarraba, kowa an ba su kai ɗaya ne rigar. Sai yana huɗu ba, sai suka kalli rigarsa, sai suka tasa ta fi tasu tsawo, sai suka ce ba za mu ji ba, ba za mu bi ba. Da suka faɗa haka, sai Umar ya ce ina Abdullahi ɗansa? Ya ce tashi kai bayani. Sai ya tashi, sai ce da aka raba kaya, ai ni ma an bani ko? Ce to babana mai tsawo ne, mai girma, tawa rigar na ɗauka na bashi ya ƙara da tasa, shi yasa kuka gani da yadda kuke gani na nan da face-face da riga ba irin kuma wata ku ba. Halifa kenan. Sai ya sake ɗaga hannu ce za mu ji, za mu bi. Cabɗi da. Amma kun gane cabɗi dan ta ko? Wannan da wannan lokaci ya zo, wannan mai cewa ba za mu bi ba ɗin. Ya salam, abinda aka jarrabe mu da shi, Allah ya kiyashe mu. To, waqfil janahaka. Waqfil janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ya annabin Allah, dama can Allah ne mai tarbiyyantar da Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce masa waqfil janahaka, ka da alin janibaka, dan ka ƙara tattausa, sauƙaƙa tafiyarka tare da abokanka, ko sun ɓata maka, yi haƙuri, ƙara sassauta. Ai ka san dai Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ai a sassaucen yake. To ana ƙara cewa ƙara, ka ƙara sassautawa, ya ƙara. To da ya ƙara kuma har sai Allah ya ce to ya isa. Sai da yayyayye har Allah ya kalli cewa ya isa. Shi sai yake cewa law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Yanda kake nan yayi, domin da kai ka zama mai kaushin ɗabi'a ne, mai ƙanƙasashen hali, da ba a gansu tare da kai ba, waɗanda da ba su gaba da binka ba. To ba hakan kake ba kenan. Wa khafil janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Kuma haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka biyo wannan halin, su ma sai da Allah ya ba su certificate. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Masu jin kai ne, masu tausasawa ne a tsakaninsu.
Yo, wani tausasawa ne ya fi ya zama cewa ɗan uwa ya ɗauki rabin jarinsa ya ba ɗan uwansa musulmi, ba dangi iya ba na baba? Wata tausasawa ce ya fi mutum musulmi ɗan uwa ya ce zaɓi wadda kake so a cikin mata na in sake ta ka aura? Ba wadda nake so ba, wadda kake so. Wai mu ina muke ne da Allah? Saboda Allah ina muke? Ina muke da waɗannan halayen duka? Kaji annabin annabi ne. Dama tadda nan bai yiwuwa sai dai koyi da takawa abi. To sahabbai na manzan Allah duk abin da suka yi, in kai nufin koyi zaka iya yi. Amma ina muke da wannan ɗabi'o'in na sahabbai? Idan na ce ina muke fa, sai dai Allah ya mana afuwa. Ba ina nufin gama garin mutane ba, malamai ɗin ma. Malamai ɗin ma, masanan ma. Sai dai Allah ya mana afuwa. To.
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Fa in asauka ya Rasulallahi ashiratuka, idan su dangin naka da na ce ka fara gargaɗar su sai suka ƙi karɓar saƙonka, faƙul, kakka zage su, kakka aibata su. Me za ka ce? Faƙul, ka ce, inni bari'un mimma ta'malu, ni makubuci ne da abin da kuke aikatawa. Abin da na gaya muku shine abin da Allah ya bani saƙo. In kun yi kun kuɓuta, idan ba ku ba ni na kuɓuta. To kai ma mai kira zuwa ga Allah, in kai kira zuwa ga Allah ka aje saƙo, kar ka biyo baya da zagi, kar ka biyo baya da cin mutunci. Aje saƙon dai, in ka yi ka kuɓuta. In kana son wato ka yi abin da ya fi haka, to bin su za ka yi da addu'a, Allah ya shirye su, ba bi za ka yi da zagi ba. Yan uwa, haka yake. Wa tawakkal.
وتوكل على العزيز الرحيم.
Kaji azizin rahimu na ƙarshe din, na taran kenan. Tawakkal, ci gaba da tawakkali ya annabin Allah. Idan da annabin ake kai tsaye, to dama mai tawakkalin ne. To in an ce yayi tawakkali, to an ce ci gaba da tawakkali irin naka. Tawakkali daraja daraja ne. Irin wannan tawakkalin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, surar tawakkalin ba za ta iya ganuwa a hankalinmu ba. Tawakkalin Annabi, ɗauko sira ta Annabi, a tarihin Annabi, ka ji tawakkali yadda yake. To wannan tawakkalin tare da haka ake cewa tawakkal kuma. To ai ka san turar tawakkalin wannan, ganinta da saninta da fahimtarta, sai shi wanda zai yi tawakkalin da ake nema ya yi, da kuma wanda ya ce ai tawakkalin. To amma kai tawakkal, kai da baka da tawakkalin, Allah na cewa tawakkal wa ga wa za ka yi tawakkali? Tawakkali kan ana yi, kowa yana tawakkali, ba wanda baya tawakkali. Har kafiri yana tawakkali. Amma gawa wannan tawakkali yake da dukiyarsa. Ya dogara, me tawakkali ba dogaro ba? To wani da kuɗinsa ya dogara, yana ganin da kuɗinsa ba abin da za a iya masa, ba ma ya hango ta kaddara za ta rusa shi saboda yana da kuɗi. Wani ya dogara da bijahihi, da alfarmarsa, shine mai 'yan sanda, shine mai sojoji, shine mai cewa a yi, shine mai cewa, da wannan ya dogara. Wani kuma wanda yake talaka ɗin da ba mai kuɗin ba, ba mai mulkin ba, shi kuma ya dogara da wani ubangidansa ko kazansa. To duk kyala wannan, rabu da su duka. Tawakkal alaman alal azizir rahim. Duk wanda yake son dogaro ya dogara ga al-azizu ar-rahim. Wanda duk ya dogara da dukiyarsa ko alfarmarsa ko waninsa ya faɗi. Shi sa Imamu Shafi'i yake cewa, manittakala ala malihi qalla, wa manittakala ala nafsihi zalla, wa manittakala ala Allahi la zalla wa la malla wa la qalla. Wanda ya dogara ga alfarma sai ya zama kaskantacce. Yanzu shugaban ƙasa nawa ka sani yanzu nan suna da rai, suna ƙaidul hayati, Akwai waɗanda ake taimakawa a gidansu abin da za su ci. Wallahi ni na sani, sun yi shugaban ƙasa a baya, shi ne abila, shi ne mai cewa a ba wani kwangila a hana wane, amma yau shi ake turawa kuɗin salare na wata da zai ci abinci. Ba an kaskanta ba? Masu kuɗi nawa ka sani da su a lokacin sun dogara da kuɗinsu, yanzu babu. To ka dogara ga Allah, ba za ka zama kai kuma baka da Allah ba, dan shi Allah yana nan. Shi sa Allah yake cewa mai tawakkali yayi tawakkali alal azizi, a bisa sarki al azizu allali la yazillu man walahu, la yudhillu man walahu. Duk wanda ya ce Allah na rungume ka, to Allah zai ce kai ma zo an rungume ka, kai ma cikin abin da duk kake nema to ni na isan maka. Wala yu'izzu man adahu, wanda duk ya ce ba Allah ko ba zai ba Allah ba, ba zai zama mabuwayi ba. Al-azizu alladhi la yaghlibu wa la yughlabu, sarkin da shi baya rinja, baya ba a rinjayarsa, kuma in yayi rinjaye ba za a faɗi ba. Sai Allah ya zaɓi sunansa da cewa in za ka yi tawakkali, ka yi tawakkali ga, bai ce alganiyu ba, ya ce al, sai ce al'azizu dai ar-rahim. Wa iza atazarta bil azizi fa anta azizun. Eh mana, idan ka dogara ga azizi, eh kai ma azizin ne kenan. To me yasa wani baya zama azizi? Eh to na dogara, ka dogara da shi shugaban kasa, to shi ma ta kansa yake yi, kuma yaushe zaka kai ma zama azizin kuma? A lokacin da yake azizi din ka dogara da shi, to kuma sai ya zama ya sauka, to shi ma ba azizin ba ne, bare kai ka zama azizin. In ka dogara da wani mai kuɗi, shikenan kuna ɗasawa da shi, ya ce in ga wanda zai taɓa ka, to kun ɓata, ma bai mutu ba. An gane? Ba sai hana ka ba, ka kaskanta. Amma ka dogara dogaro na gaskiya da Allah, kuma kaka yadda ku bata shi kuma. Eh, shi ma Allah ai bawan na sabawa a bata. To ka dogara ga Allah kuma ka riƙe dogaran cir cir cir, kana tare da dogaranka, ana ko tare da kulawa da kai. To allazi yaraka.
الذي يراك حين تقوم.
Al'azizin rahimin da nace ka dogara da shi ya Rasulallahi, shine wanda yake ganin ka hina taqum, lokacin da kake tashi zuwa sallah, ko lokacin da kake tashi daga baccinka, ko lokacin da kake tashi zuwa tahajjudi, ko kuma lokacin da kake tsayuwa, ko ma a ina ka tsaya ina ganin ka, kana kan inaya ta Ubangiji.
وتقلبك في الساجدين.
Shine wanda yake ganin ka lokacin taƙallubinka, wato jujjuyawarka cikin masu sujada. Wasu suka ce masu sujada a nan ana maganar kallon da kake yi kana sallah, kana Allah na gabanka, duk wanda yake bayan ka kai kuma kana kallonsa. Duk wanda yake bayan annabi a sahun sallah, annabi yana ganin sa, me yayi me yayi, annabi na kallonsa, gashi kuma idansa gaban Allah yake kallo. To Allah ya ce ni kuma ina kallon ka sanda kake kallon wanda suke bayan naka. Taqallubaka fi sajidina, fasara ɗaya kenan. Ko ku taqallubaka fi sajidina, ina kallon ka kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce fi aslabi abaika, ina kallo da inayaka kana bi ka bar mahaifar wannan mahaifiyar taka zaka tafi waccan, an san ka bar nan yanzu kana nan, yana kallon ka, ubangijinka na kallon ka. To duk wannan ya ɗauki ma'anar taqallubaka fi sajidina. Innahu
إنه هو السميع العليم.
Yaya Ubangiji ba zai ganka ba ya Rasulullahi, ko ma duk kowa ba zai ga halitta ba? Innahu, domin shi as-sami'u ne, mai ji ne da dukkan abin da ake faɗa, yana ji, al'alimu masani ne, duk abin da ake abu yana gani yana sani kuma.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Mu je.
تنزل على كل أفاك أثيم.
Kai, wato Qur'ani da wani abu yake. Ina da suke cewa Qur'ani shaidan ne ya saukar da shi, shaidanu da komai. To duk abin da muka karanta a baya duk shimfiɗa ce. Yanzu ne ake raddin, za a yi raddin. Kuke cewa shaidan ne yake saukarwa da annabi alqur'ani, sai Allah ya ce bari in bana ba ku labarin waɗanda shaidanu suke iya sauka wurinsu ba.
Akwai waɗanda shaidanu na iya sauka wurinsu da abin da suke sauka da shi, amma ba annabi na Annabi Muhammadu ba. To bari in ba ku labarin su waɗannan ɗin. Unabbi'ukum ala man tanazzalu ala kulli affakin asim. Shaidanu na sauka a bisa dukkan wani affaki mai yawan ƙarya, asimin mai yawan fajirci, mai yawan sabo, kamar Musailamatul Kazzabi. Ire-iren su su ne shaidanu ke musu wahayi, su zo suna gaya wa mutane, su ce ka zama kaza, ka zama kaza, kuma ya ce eh, ni ne kaza, ni ne kaza. Wannan wahayi ne na shaidan. To a irin wannan shaidan yake sauka.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Ayyulquna ay ash-shayatin, shaydanu na jefawa mutanansu, masoyansu, abin da suka ji daga mala'iku can shi ma kafin a hana. Wa aksaru, da yawa daga bokayen da shaidanu ke saukarwa suna hada abin da suka ji daga shaidanun su ƙara da tasu ƙaryar ta mutane. Duk kazibuna, duk masu ƙarya ne. Aksaruhum kazibuna, mafi yawansu masu ƙarya ne.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Ba kuna cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wurin mawaƙa ya karɓo Ƙur'ani ba aka caccanja? To ga amsa: wa shu'ara'u, su masu waƙa, yatba'uhumul ghawun, su batattu su ne suke bin su. To Annabi Muhammadu shi kuma shiryayyu ne suke bin sa. Akwai bambanci. To wannan kalmar wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun shi ke ɗaukar wasu suke rusa dukkan waƙa ma, saboda suka ce ai alif da lami ne na ash-shu'ara'u, dukkan mawaƙa, yatba'uhumul gawuna, wato halakakku ne suke bin su. To ba haka ba ne. Waƙa ta kasu kaso uku. Akwai waƙa wadda take wannan da ita ake waƙa ta haramun kenan. Wace ce waƙa ta haramun? Ita ce waƙar da take ba abin da ke cikinta sai barna, sai saban Allah, sai faɗar abin da yake ƙarya ba gaskiya ba. Wannan ita ce waƙar da ake nufi, ko ina ka ce wannan haramun ce. Akwai waƙa ta biyu, waƙa halal ja'izi, cewa waƙoƙin da su waɗannan waƙoƙin da suke halal ja'izi, waƙoƙi ne waɗanda su ba a faɗi ƙarya a cikinsu ba, ba a motsa sha'awa ko wata gariza ko wani abu na fitina cikinsu ba, ana faɗar kawai abin da yake daidai. To kowa aka yi wannan halal ne, ba saɓan Allah a ciki, kawai tarkibin kalmomi ne, magana ce, wannan ba za a ce ja'izi ce. To akwai waƙa wajibi, kaji ta uku, waƙa da ita wajibi ce. Wace ce? Idan Annabi ya yi umarni, ya sunan wannan abu? Sunansa wajibi. To Annabi ya sa an yi wa Hassanu mimbari, ya hau ya ce uhujuhu, jefa musu waƙoƙin naka, wallahi waƙoƙinka sun fi sukan mashi a wurinsu. To Annabi me ya umarnin a nan ayi waƙa? To ba wajibi ne ko ayi ba? In dai duk a usul fiqi an ce umarni yana bisa wajibi, to Annabi yayi umarni ayi waƙa, wajibi a yi ta kuwa. An gane? To wace irin waƙar amma za a yi? To wace iri shi Hassanun yayi? Hassanu waƙoƙinsa da yayi gaba ɗaya in ka tattaro su akan abu biyu suke: daga yin addini, akan addini, kan yaƙi, zaburar da mayaka, za ka sai akan yaban manzan Allah. To a nan wannan waƙa duk wanda ya ce ba za a yi ta ba bai kallo nasin daidai ba. To waƙa da ma da ita wani ya karɓi kansa a wajen Annabi ba da tarihin Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma. Shi Ka'abu kafin musulunci mutum ne haziki, mawaƙi da ya gaji waƙa ma wajen babansa. Waƙoƙin babansa shi Zuhair ibn Abi Salma suna cikin mu'allaqat waɗanda aka rataya a Ka'aba saboda girman su tun jahiliya, lokacin jahiliya.
To shi ubansa mawaƙi ne, shi ma mawaƙi ne. To farkon bullowar musulunci sai ya yi waƙoƙi na zambo ga musulunci da annabi musulunci. Ya zagi annabi da kyau, yau annabi zambo da kyau. To yana cikin wanda da annabi aka yi fatahu Makkata, annabi ya ƙirga wasu daga cikin irin waɗannan da sun yi ɓatanci ga musulunci, ya ce duk inda aka gansu a kashe su. Ɗan uwansa sai ya je musulunta. Da ya musulunta sai ya dawo, sai ya ce to na je, sai ya ce ya ka ji fa? Sai ya ce ai ka ji abin da aka ce, an ba da cigiya kana ciki. Ya ce to kawai sai ya shiri, sai ya yi wata waƙa kusan baiti 58. Rannan kawai sai ya saka amawali ya rufe kansa, ya yi abu, sai ya hau doki sai Madina. Ya je Madina, ya shiga masallaci, annabi na masallaci. Da wuri ya ɗan yi shiru, kawai sai ya miƙe, sai ya fara Banat Su'adu, ya fara karanto waƙar, ya fara karanto waƙar, yana waƙar, yana zuwa wasu wurare sai ya cire abin, sai ce umbi'tu anna Rasulallahi aw adani, an bani labari cewa Rasulullahi gashi ya yi alkawari na azaba na a kashe ni. Sai ce wal afu inda Rasulillahi ma'amulu. Aiko afuwa a wajen Rasulullahi aban nema ce, aban a same ta ne. A ina za a same ta in ba a same ta a wurinka ba? Sai ya ci gaba da waƙa yana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an maka. A'a, abin ya wuce na annabi ya cire bargo ma ya bashi. Ka ce min waƙa shi ne da ya fito yake cewa innar rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi masalulu. Innar rasula, haƙiƙa wannan manzo, la sayfun, wani irin takobi ne, yustada'u bihi, amma takobin haske. Wannan takobin nawaye? Yace muhannadu, kamar kiran Hindu ne. Yace kai ƙyale mun kirar Hindu, min suyufillahi, kirar Allah ce wannan, takobin Allah ne, masalulun zararre. To ai waƙa tana cikin abin da in dai wanda ya santa ya santa, kuma wanda ake wa ana sakin siffofin da ya kamata, ba abin da yake motsa rai ma irinta. An gane? To daka in kun ji ana cewa masu waƙe-waƙe ba daidai suke ba, to a cire ba daidai ɗin ba dai, amma a bar daidan. Akwai abubuwa da yawa akan wannan maganganun, amma ba mahallinsu ba ne, a sai dai a wani wurin daban. To mu je malam.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Alam tara, baka ga annahum, yo ai baka sani ba ma, yo ai ma mun yi gaggawa. Ai ba wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya cire wasu waƙoƙin da cewa ba duka ba ne ba, muka ji yanda muka ambata nan, ai ubangijin annabin ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai cire wasu waƙoƙin ya nuna banda su. Shi da ya faɗi wa shu'ara ɗin, to zai ce ba kowace waƙa ba. Za mu ji a gaba. Alam tara annahum, Allah ya ce wa annabi Muhammadu, baka ga su mawaƙa waɗannan waɗanda suke waƙoƙi na haram ba, annahum fi kulli wadin yahimuna, su suna ɗimauta a cikin duk wani fagage na waƙa. Yau waƙan nan da ake magana wadda take ta haramu, yau sai mawaƙi in ka bashi ya yabe ka, in ka hana shi ya zage ka. Duk yawa waƙoƙin yan siyasa ba haka suke ba yanzu? Da an ɓata an koma ga wannan sai a zagi wancan, kuma jiya da ya dinga ɗora wannan ya dinga ɗora shi, kai ka ce baka masa. To wannan ita ce waƙoƙin da aka hana. Fi kulli wadin yahimuna, kowane fage a ɗimoce suke. In ka ba su komun rowarka su ce kai mai kyauta ne, idan ka hana su komin kyautar ka kai marowaci ne. To wannan ai ba daidai ba ne ba. To wannan waƙoƙin su aka hana. Wa annahum yaquluna.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Kuma su mawaƙa waɗannan waɗanda ake hana cewa waƙarsu take ba daidai ba, su ne waɗanda suke faɗar abin da ba sa aikatawa. Su ce su waƙa, su waƙa a yi kyauta, su ba su iya bayarwa ba.
An gane? Yanzu duk maroƙi da maroƙin da aka bashi naira miliyan, ka je ka ce ya baka 10,000 ka gani. Eh, za su wasa su wasa, sai a bayar ko a basu, amma su ba za su iya aikata abin da su suka sa aka yi ba. To.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Alhamdulillah. To, Allah ya ce mawaƙa da aka ce batattu ne, su batattu ne kuma batattu ne masu bin su. Sai ya ce illallazi, banda fa mawaƙa masu siffa guda hudu. Illallazi na amanu, banda mawaƙi mumini, wa amilu salihati, banda mawaƙi da yake aikinsa aiki ne nagari, tauhidi yake waƙewa, annabin tauhidi yake waƙewa. Wani aiki nagari ne ba wannan ba? To banda wannan mawaƙin. Wa zakarullaha kasiran, sifa ta uku, banda mawaƙin da mawaƙan da suke ambatan Allah da yawa, wato waƙar bata shagaltar da su daga barin ambatan Allah ba. Eh, ambatan Allah shine aikin su. A cikin waƙar ma shi zaka ji. Ka ji nawa? Uku. Wanta saru min ba'di ma zulimu, sannan suke neman taimako na Allah a cikin waƙarsu bayan an zalunce su. Baitocin waƙarsu da suke yi, suna yi ne kamar irin su Hassanu, suna mai da martani ga wanda suka yaƙan musu annabinsu. An gane? Suna mai da martani ga wanda suke kai hari ga musuluncinsu. To sifa hudu kenan ba? To waɗannan ban da su. Shi yasa lokacin da aka ce mawaƙa lalle batattu ne ko masu ɓata ne ke bin su, mawaƙan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka miƙe cikin firgici, suka je suka durƙusa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce to ga aya ta sauka. Sai ce eh, to ai ga wata kuma ta sauka. Ga wato sha'ara suka ce an ce kuma illal ladina amanu, su waye ba ku ba? Wa sayalamu alladhina zalamu. Allah ce hakika waɗanda suke azzalimai, kowane irin zalunci ma, saya alamu, da sannu za su san ayyamun qalabin yanqalibuna, wace makoma za su koma, ba mai kyau bace makomar tasu. Eh, amma waƙoƙi kamar yadda na faɗa, in Allah za a ziga, Allah za a yaba, Annabi Muhammadu za a yaba, kada ka ce wani tak a ciki. Idan wani abu ya shigo ba wannan ba, to ita magana ka ba mu hana ka ba. Eh, amma yanzu irin mawaƙin nan da yake cewa unzur li tilka shajara zatil gusuni nadira kam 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 kai kaifa namat min habbatin wa kaifa sarat shajara fabhat wa qul man dhal ladhi yakhruju minhu thamara dhaka huwa Allahu alladhi an'umuhu munhamira. Wannan duk waƙoƙi ne da suke ziga tauhidi. To idan ka ji kuma wasu waƙoƙin da suke wato faɗar irin martabobi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka tashi ka ji ka ɗan jijuya saboda jin daɗi. Eh, to Allah dai ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma ya fahimtar da mu da ba daidai din ba, ya ba mu ikon mu guje shi. Abinda aka fahimta shi ake ambatawa, abinda ba a sani ba ba za a faɗe shi ba. To kuma lallai dukkan wani abin da yake ba daidai din ba, lallai lokacin da aka fahimci ba daidai din bane ba, sai a faɗi ba daidai bane ba. Alhamdulillahi rabbil alamin.